A yanzu haka dai ma iya cewa kakar zaɓe na ƙoƙarin ƙarasowa a Najeriya, domin ko dai 'yan siyasa da magoya baya na ci gaba da matsawa jam'iyyunsu lamba wajen ganin cewar sun fitar da dukkanin 'yan takarkarinsu, sun kuma tsaida su, sun miƙa hukumar zaɓe a duk lokacin da ya dace a kwanakin da suka rage wa jam'iyyun da aka ba su wa'adi. Kuma wannan ce ta ba su dama za su tsaya takarkaru a matakai daban-daban a siyasar Najeriya, wanda za a gudanar da babban zaɓe a shekara ta 2027. Magoya baya da 'yan siyasa waɗanda suka ga jiya, suka ga yau, kuma suke ƙoƙarin ganin gobe, sun fito suna tattakawa suna faɗin abin da ya kamata, musamman ga waɗanda suke ganin sun wakilce su, amma kuma wakilcin bai zama na a gani a faɗa ba. Yasa suka ce to fa su kan babu makawa, dole fa sai sun yi canji. Hakan ce ta sa Alhaji Dan Ali Ɗan Azumi, manajan tuwo Malam Madori, ya shigo yake cewa shi fa a ganinsa, musamman Jigawa arewa maso gabas, ya kamata su miƙe tsaye su kuma yi canji, domin dai ko ba komai tsohon shugaban hukumar fasaƙwauri ta ƙasa, wato immigration, Alhaji Muhammad Babandede, shine ya cancanta ya wakilci wannan yanki a Jigawa ta arewa maso gabas a matsayin sanata, wanda shi suke ganin zai fitar musu da kitse daga wuta kuma zai fidda a'i daga rogo, a cewar Alhaji Ali Ɗan Azumi cikin wannan tattaunawa da muka yi da shi. Ga ma dai abin da yake faɗi. To amma dai kafin mu shiga cikin hirar ta musamman kuma da daɗaɗɗiyar hira wanda ya tattauna da mu kan irin ƙoƙarin da mai martaba Sarkin Haɗeja ya yi domin farfaɗo da tarihin masarautar Haɗeja, ganin cewar mayaƙan masarautar Haɗeja sun yi ƙoƙari domin fatattaka da kuma tirjiya ga mayaƙan Turawan mulkin mallaka, wanda aka yi yau shekara 120 kenan. Ga dai abin da Alhaji Ɗan Azumi yake faɗa akan wannan.
Allah kuma ya haɗa mu da Sarki Maji. Zai tafi Maka, kowaye shi in zai tafi Maka a Haɗeja ko ƙasar Haɗeja, ta wajen Sarki Maje ke zuwa ya biya kuɗin shi na haji. In umara ma za ka je ka biya kuɗinka, kuma a kai ka lafiya, a taimake ka. Kuma Allah da ikon Sarki Maje, in kuɗin ka ma bai cika ba zuwa Maka, zai ci maka ya ranta maka da kuma.
Alhaji Ali Ɗan Azumi, manajan tuwo Malam Madori, ya ce ko babu shakka kuma ko babu komai masarautar Haɗeja fa ta yi ƙoƙari wajen farfaɗo da wannan tarihi, wanda yake ganin cewar dukkanin masarautun da ake da su a jihar Jigawa ba su kai wannan masarauta ɗimbin tarihi ba da kuma ƙoƙarin yin tirjiya ga Turawan mulkin mallaka. Wannan ce ma ta sa dai sarakuna a wancan lokacin da yake ganin cewar sun fa tsaya tsakaninsu da Allah, sun kuma riƙe addini tare da gaskiya da riƙon amana. Ya ce masarautar Haɗeja masarauta ce mai cike da ɗimbin tarihi da san addini, musamman ma mayaƙan mutane ne masu riƙo da Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma addininsa tare da bin dokokinsa, wanda hakan ce ta sa suka samu nasara akan Turawan da ake magana a kansu, kuma ba su fa ba da kai bori ya hau ba, domin dai ko ba komai wannan aiki Turawa masarautar Haɗeja da ta yi sun fa yi wa 'yan baya, kuma wannan shine ya ba wa 'yan baya, musamman waɗanda suke zuwa, damar sanin tarihi da kuma sanin irin gudunmawa da gwagwarmaya da mayaƙan masarautar Haɗeja suka yi a wancan lokacin. Kai, abin a yabawa mai martaba Sarkin Haɗeja ne Alhaji Adamu Abubakar Maje, ganin cewar ya fa farfaɗo da wannan tarihi.
Saboda haka ni Haɗeja ba ni da gari a duniya wanda ya wuce Haɗeja. Duk ƙasar da ta ce za ta ja da Haɗeja a Najeriya, ko duk wani mutum da ya ce zai ja da mutumin Haɗeja, wallahi zai ji kunya. Ba don komai ba, su ba sa cutar mutane, kuma ba sa wulaƙanta mutane, kuma ba sa tozarta mutane, kuma ba sa rena mutane. Ai ka san duk mutumin da zai sa Allah a gaban shi kuma ya riƙe carbin nan tsakani da Allah, ba da wani abu shi istighfari, ai komai sa gaba zai ci gaba.
Cikin tattaunawar da muka yi da Alhaji Ali Ɗan Azumi, manajan tuwo Malam Madori, da Muka dawo gida jihar Jigawa, arewa maso gabas. Mun tambaye shi, shin ya yake ganin makomar wannan yanki ne matuƙar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba Muhammad Babandede wannan matsayi da suke ikirari, suke burin cewa shine fa ya cancanta da wakiltar wannan yanki a majalisar dokokin tarayya, musamman ɓangaren sanatoci, da yake ganin zai iya fitowa 'yan wannan yanki kitse daga wuta kuma ya fitar da a'i daga rogo? Ga dai abin da Alhaji Ɗan Azumi ya ba da ansa.
Saboda haka Baban da su gidansu sun shuka alheri na abin arziki, kuma yanzu ma suna ganin alheri. Yanzu ma da ya sauka ya bar ƙanin shi controller ne shi babba a kwastan yanzu haka. Ko Baban da ya taimaki mutane wajen aiki. Ah, baka ja mun ce maka ba dai, mutumin da yake aiki ba siyasa ce ta kai shi ba, karatun shi ne kai shi wannan aikin, amma bai manta da mutanen Haɗeja da ƙasar Haɗeja ba, bai manta da mutanen ƙasar Dutse da Dutse ba. Ya dinga ba mutane aiki, ya sama mutane aiki, ya dinga zurbawa, nan biyar ne, nan uku ne, nan huɗu ne, nan ɗaya ne, nan biyu ne, duk ya sa musu. Na biyu, na ce maka makarantar ba da ya firamare bai manta da ita ba, ya dawo ya gina ta, ya kuma ɗora mata ma bene. Mutum yana so ya zo gani ya tambaya, ba shi ya zo gona ma ya je gani. Makarantar tana nan. Me muke nema? Ai irin wayannan mutanen muke nema don su taimake mu. Shi wanda kake ambato, me ya mana Malam Madori? Me ya gina mana? Ko me ya mana, ko me ake mana? Shi Baban da in fa zai yi aikin, aiki yake yi kawai don mutanen garin su amfana, ba wai don neman kuɗi a nema maka kuɗi ba. A'a, shi ba gina abu yake don a nema maka kuɗi ba, shi don mutanen ƙasar da mutanen garin su amfana.
Ganin cewar siyasa fa wata aba ce ta ni nake nema, kai kake nema, amma Allah ne ke bayarwa. Mun tambayi Alhaji Ali Ɗan Azumi manajan tuwo, shin in an yi zaɓen kai da halinka Muhammad Babandede zai kai bantansa kuwa?
Ai zaɓe kai da halinka ya tinki, ai Allah ne ke ba mutum. Haka kuma sasanto ɗin ma Allah ne ke ba mutum. Ai abin da yasa ake sasanto shi zaɓe a yar tinki, mai hankali mai basira baya son wannan zaɓen, ba don komai ba, a wajen zaɓen ma tashin hankali ake da rigima. Ɗan Modi zaɓen Allah ne, ikon Allah ne, yin Allah ne, kuma ya fidda mutanen Haɗeja kunya. Ɗan Modi ya fidda mutanen Haɗeja kunya, ya taimaki mutanen Haɗeja. Amma kai kanka ɗan jarida, ka taɓa jin o'o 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 ya yi wata magana akan Jigawa, ya ce a kawo kaza ko a yi kaza? Saboda haka mu shi yasa mu dattijai muka ce to ya kamata tunda ya yi wannan ya ɗanɗana, to ya ba wani ma shi ma mu jarraba shi, shi ma ya yi wani shi ne.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Sababa TV daga Kano a Najeriya.